Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
الفضيلة مثمرات تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Na'am, da haka kamar yadda muka ambata cewa musulmi baya giban dan uwan shi musulmi, baya cin naman shi. Allah subhanahu ta'ala yake cewa ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Ɗayan ku zai so ya ci naman dan uwan shi ɗanyi ya mutu, ya ɗauki nama yana ci, kun kyamaci wannan, ba kwa so. Haka kada ka ci naman dan uwanka. Me giba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa dhikru akhaka bima yakra, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so ambace shi da shi. Ce ya Rasulullah, a ra'aita in kana fihi ma aqul, to idan yana da wannan ɗabi'an fa abin da na faɗa yana da shi. Ce in kana fihi ma taqulu faqad ightabtahu, idan har yana da ita kuma ka faɗa, ka yi giban shi. Wa in lam yakun faqad bahattahu, idan kuma bai da wannan ɗabi'an ka mishi ƙage. Kenan za mu koma ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Shi yasa malamai suka yi magana akan giba da kuma haramcinta. Ko da kuwa idan mutum wanda zaka ba da siffan shi yana da wata siffa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da ita, kamar gurgu ne, makaho ne, malai suka ce idan akwai wata siffa da za a iya gane shi da ita, ba sai ka faɗi wannan ba, to kada ka faɗi wannan. Cewa ne malami ne, gurgu ne, ko kuma gajere ne, sai ka ce wannan malamin na unguwa kaza, ba sai ka ce wannan gajeren ba, saboda yana da wata siffan da tafi akwai yabo a cikinta wanda za a iya gane shi da shi. Makaho, mai kaza, tare da cewa sifa ce da Allah subhanahu ta'ala ya halicce shi da ita ko kuma ya jarabce shi da ita, amma malamai suka ce saboda nisantan irin wannan halin ya kasance ka so sa mashi rai wajen yin buga misali da shi, ka faɗi siffan da take in dai za a gane shi da ita, wata ke akwai yabo ciki, ba wadda akwai wato za ta sa ya ji ƙaiƙayi a cikin zuciyar shi ba. Don haka haka musulmi yake ciki yana sannan kuma za ga yana kaucewa jidali, duk wani abu da za a yi rikici da jayayya da musu. To mun yi magana akan cewa musu baya cikin ɗabi'u na gari, to za ga ya kauce musu. Yana karimci, kullum mai kyauta ne, abun hannun shi bai dame shi ba, yana fifita yan uwan shi akan shi. Mu ga kissa Ansarawa da su da muhajirai, lokacin da muhajirai suka wato shigo Madina, ba su da komai, sun baro dukiyansu, sun baro iyalansu, an fitar da su daga Makka saboda azaba, saboda kawai sun ce sun yi imani da Allah subhanahu ta'ala. Me Ansarawa suka yi har Allah subhanahu ta'ala ya yabe su? Ansarawa sun raba gidajensu, sun raba gonakinsu, sun raba dukiyansu, sun ba muhajirai, bal sun wato saki wasu daga cikin matansu, sun nemi cewa muhajirai su aura. Sai Allah subhanahu ta'ala ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita wani akan su ko da ko suna da buƙata. To don haka wannan ita ce ɗabi'an da ya kamata musulmi ya kasance tare da abokan zaman shi, tare da 'yan uwan shi. Abokan zama ina nufin waɗanda suke suna kusanci, abokai suna kusa da shi sosai, sawa'un a wajen aiki ne ko a makaranta ne ko a wato wata harka ta haɗa su, ya kasance a kasuwa ko wani abu, ya kasance wannan shine ta'amulan shi da su. Daga nan me ɗabi'u na gari da ya kamata musulmi ya kasance tare da su a sauran al'umma gaba ɗaya, waɗanda yake zaune tare da su, environment da society da yake tare da su, wace ɗabi'a ya kamata ya kasance yana da ita a wajen ta'amuli da su, saboda mu samu kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa aqrabukum ilayya manzilatan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqa. Shi waɗanda suka fi ku kusanci a gare ni ranar alkiyama su ne waɗanda suka fi ku kyawun ɗabi'u. Don haka domin mu kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kullum muna addu'a Allah ya tare da mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ka sanya mu cikin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya yi kamata ɗabi'un mu su kasance tare da Al'umman da muke zaune tare da su. Farko ya kasance mai gaskiya, a san shi da gaskiya a cikin al'umman shi, kamar yadda na yi magana akan gaskiya, magana mai tsawo, cewa a san shi da gaskiya, domin musulmi baya ƙarya. Alama ta imani shine gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ina umurtan ku da gaskiya, alaikum bil sidqi fa inna sidqa yahdi ila al bir. Gaskiya ita ke jagoran duk wata ɗabi'a ta gari, to gaskiya za ta kai ka wannan wurin. Wa innal birra yahdi ila al janna. Ɗabi'a ta gari, ɗabi'u na gari, nagarta ita za ta ja mu ta kai mu zuwa ga aljanna. Don haka za ka same shi la ya ghush, baya yin ghish, wato algusu, ya ɓoye mundahana, ya ɓoye wani aibi, ya miƙa ma wani, ya mashirfa ido bai sani ba, ya ɗauki abu mai aibi wanda akwai illa a cikin shi, sawa'un na kasuwanci ne ko na zama ko na me, ya bashi shi kuma yana ganin ya ɗauki abu wanda yake kyakkyawa. Zamba cikin aminci, 419, wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ce. Subhanallah, za ka zo ka yi wa ɗan uwanka damfara, ka jawo shi yanda za ka ci kuɗin shi ba tare da haƙƙin shi ba. Wannan bai cikin ɗabi'ar musulmi. Da haka baya kishi, sannan ba za ka same shi yana hasada ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana cewa ba lokacin da za ka ji kana kwaɗayin abun wani da Allah subhanahu ta'ala ya bashi sai a hali biyu. Mutumin da Allah ya bashi dukiya, kaga yana taimako, yana taimakawa fuqara masakin, yana taimakawa wato duk wani mabukaci, yana yin ayyukan alkhairi da su, sai kai kwaɗayin ina ma kana da wannan dukiyar, kai ma kai irin aikin da yake da shi. Nan ya halatta ka cewa kai burin cewa Allah subhanahu ta'ala ya baka irin abin da yake da shi domin kai ɗabi'u irin nashi. Haka da mutumin da Allah subhanahu ta'ala ya ba Qur'ani, ya ba ilimi, kaga yana karatun Qur'anin nan, yana tsayuwa da shi dare da rana, yana karantawa, yana koyar da shi, yana ba da ilimi, sai kai kwaɗayin ina ma kai ma Allah subhanahu ta'ala ya baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce saboda niyyanka in ka kyautata niyya, Allah zai baka ladan da zai bashi. Amma bayan wannan Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku yi burin abin da Allah subhanahu ta'ala ya fifita wasu akan wasu da shi na dukiya ko na kaza, ka kalli cewa wane yana da niban da shi kana, domin wannan babin ba hasada ba ce, amma babi ne, ƙofa ce da zaka je zuwa wajen yin hasada. Wane yana da lirijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alullaha min fadlihi. Sai Allah ya shiryar da mu, ya yi lurar da mu zuwa ga abin da ya fi haka. Ce ku je ku nemi, kowa ya roki Allah subhanahu ta'ala daga falalar shi. Ina ruwanka da Allah subhanahu ta'ala ya kasawa ne, ya bawa ne, ya yi kaza, ba ruwanka, ba kai ke raba ba. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik. Lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirai cewa suka yi, me yasa ba a saukar da wannan Qur'anin a ɗaya daga cikin alƙaryu manya manya ba, a cikin manyan mutane, a manyan gidaje? Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Shi mu a rayuwarsu ta duniya mu muka raba musu rayuwa, wannan mai kuɗi, wannan mara kuɗi. Da haka kada ka yi burin, kada ka kalli wani abu da ke ga wani, domin ƙofa ce ta kai hasada. Shi yasa Allah sallallahu alaihi wasallam ce was'alullaha min fadli wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd lirijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alullaha min fadlihi. Ku roki Allah daga fallan shi zai baku, domin shi ke bayarwa. Tsayawanka kana burin abin da ke gawa ne ko kaza, baka roki Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kara maka komai ba. Amma lokacin da ka je ka faɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala bukatanka, sai Allah ya baka daidai bukatanka, daidai abin da kai zaka wato wadatu da shi. Don haka wannan ƙofa ce ta hasada. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana mu a wajen bai cikin ɗabi'a na gari ka dinga kallon wanda ya fi ka a wajen ni'ima ta duniya. Ka kalli wanda ke ƙasanka domin zai sa ka gode wa Allah subhanahu ta'ala, ka ji cewa lalle kai ma Allah subhanahu ta'ala ya maka ni'ima. Wani yana can kwanci sai an tayar sai an kwantar, kai kuma ka kana tafiya kana juya, ka sha, ka ci abinci, ka duk abin da kake so. Da haka duk halin da kake ciki akwai wanda nashi ya fi muni, sai ka kalle shi domin ka ƙara gode wa Allah subhanahu ta'ala. Amma wajen ibada sai ka kalli waye yake ibada wadda ta fita ka, waye yake fi kusanci da Allah subhanahu ta'ala wanda ya fi naka, domin ka yi ƙoƙari ka zama kai ma irin shi.
Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura da mu, ya shiryar da mu akan shi. Haka tare da al'umman shi yana cika alkawari. Musulmi na gari ko da yaushe yana cika alkawari wajen ta'amulin shi da mumini. Ɗabi'an shi shine cika alkawari. Idan ya alkawari ya ce zai yi kaza, zai ba da kaza, zai aiwatar da kaza, zai yi. Ba yaudara, ba almundanu, ba nokewa, ba kaucewa daga abin da ya alkawari akan shi. Mai yafiya ne da haƙuri ga duk abin da zai zo na wautar masu wauta ko kuma kuskuren wanda ya kuskure. Wani lokaci wani zai maka wauta, wani zai maka ganganci, wani kuma da kuskure zai yi. To kowa ka same shi. Idan muka ɗau wato muka sanya zuciya mu, za mu yi ta'amuli, za mu yi rayuwa mai daɗi. Kana tafiya wani ya zo ya bugi motanka ba tare da ya sani ba, ka so kana ihu kana subhanallah, rifq, a hankali. Me yasa ba za ka fito ba ka duba me dalili, me ya jawo hakan ya kasance, sannan ka mashi hukunci. Da haka musulmi tare da ɗan uwan shi musulmi za ka same shi wato mai yafiya ne, mai musu afuwa ne. Ko da yaushe za ka same shi yana gujewa alfasha, yana gujewa alfasha, baya faɗin abin da bai dace ba a bakin shi. Ba za ka je yana faɗin wata kalma mummuna ba. Ishtanib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa almu'minu bil'anin, mumini ba fahash ba ne, ba mai alfasha ba ne, sannan kuma ba mai la'anta ba ne. Mu ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alla'anuna la yashfa'una yawm al-qiyamah, ce masu la'anta, Allah ya tsine, Allah ya kaza, ba za su yi ceto ranar alkiyama ba. Za a ba mutane nagari su je su yi ceto ƴan uwansu kamar yadda muka ambata, amma su an haramta musu wannan saboda me? Bakin su bai rabuwa da la'antar ƴan uwansu musulmi. Haka za ka samu musulmi a wajen ɗabi'an shi tare da ƴan uwan shi baya jefan wannan ya ce wannan kafiri ne, wannan fasiki ne. Wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ba wanda zai jefi wani da kalmar kafirci ko da fasikanci sai ta dawo gare shi idan shi wancan ba haka yake ba. Don haka ka guji kafirta al'ummar musulmi, ka guji kafirta mutane. Wannan ba aikin ka ba ne, aiki ne na Allah subhanahu ta'ala. Shari'a ita ke cewa wane yayi aikin da yake kafirci, kafiri ne. Ɗabi'a kaza kafirci ce, wanda ya yi ta ya zama kafiri. Amma ba kai ka dinga raba kafirci ga wanda ka so ba, kana ganin cewa ya kafirta ya fita musulunci. Na'am, akwai abubuwan da suke fitar da mutum daga musulunci. Idan ya aikata su za a faɗa mashi, idan ya je ya tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Idan ya ci gaba da aikata wa'annan ayyukan to ya kafirta. Bokanci kafirci ne, sihiri kafirci ne, da faɗan Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Nabi Sulaiman da aljannu da shaidannu da Yahudawa suka jefe cewa ya kafirta yana koyar da sihiri. Allah subhanahu ta'ala yake cewa ma kafara Sulaiman, Nabi Sulaiman bai kafirta ba da dai, walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Shaidannu suka kafirta domin suna koyar da mutane sihiri. Da wannan koyar da mutane sihiri da shi da suka kafirta. Don haka kenan zuwa wajen bokaye, shan jini, duk wannan da niyan sihiri, duk wannan yana fitar da mutum daga musulunci. Bauta wani Allah subhanahu ta'ala, ko waye shi ko matsayin shi, kiran shi, ba shi sifofi na Allah subhanahu ta'ala yana fitar da mutum daga musulunci. Amma sai a yi bayani ga wanda ake ganin ya fada cikin wannan al'amarin domin ya san hatsarin da yake ciki. A yi mashi bayani, a faɗakar da shi, a sanar da shi. Na'am, hukuncin kafiri ne, hukuncin abin da ya yi kafirci ne, amma shi kafircin zai fada a kan shi. Ko sai mun tsaya mun isar da sako, mun yi mashi bayani, ya san hukuncin da ya kamata, wato abin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora a kan shi. Don haka ya kamata musulmi a zaman takewan shi da mutane ya kiyaye jifan wani da kalma ta kafirci, domin wannan wato zai jawo rikici tsakanin shi da al'umma, musamman kuma zai bata mashi addini. Shi yasa wani malami yake cewa duk lokacin da zaka ce wani kafiri ne, ka fara jin tsoron kai imaninka, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba haka yake za ta dawo gare ka. Kenan kai imaninka zai iya rugujewa, Zai iya tashi aiki. Kenan me ya kamata ka yi? Ka tabbatar da cewa lalle ya cancanci wannan kalmar kafircin kafin ka faɗe ta. Ana nuna mun lokaci yayi. A shiri na gaba za mu ci gaba da bayani akan ɗabi'u na gari wanda ya kamata musulmi ya kasance da su a tare da al'umman da yake zaune da su. Allah subhanahu ta'ala ya samu amfana da wato abubuwan da muke faɗa kuma ya muna jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV, a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin Africa TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV 3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV 3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka, ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV 3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.